Yau Kebbi North sai ɗan Umar. Kuma Kebbi North muna bayan ka. Ja mu mu je a majalisa mun bi ka. A ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ashir ne na goma ke yin waƙa. Na Maroko, je kai baccinka.
Kebbi North ta zama taka.
Tunda kwalba ta rushe, mun bi ba mai ta ba.
Maroko, je kai barcinka.
Kebbi North ta zama taka.
Tunda kwalba ta rushe, mun bi ba mai ta ba.
Na Maroko, je kai baccinka, Kebbi North ta zama taka. Tunda kwalba ta rushe, mun bi ba mai ta ba.
Maroko, je kai barcinka.
Kebbi North ta zama taka.
Tunda kwalba ta rushe, mun bi ba mai ta ba.
Rabbu sarkin jin kai, ka taimakan zanyo waƙa.
Maroko, je kai barcinka.
Darajar manzo dan sa an kayo birnin Makka.
Kebbi North ta zama taka.
Mai maɗi kauce ga zumar mu yanzu farar saka.
Maroko, je kai barcinka.
Kebbi North kowa ya bi yanzu, ba wani mai shakka.
Kebbi North ta zama taka.
A majalisar jiha ka ja mu mun biyo bayan ka.
Maroko, je kai barcinka.
Kebbi North ta zama taka.
Tunda kwalba ta rushe, mun bi ba mai ta ba.
Rabbanin ka salati.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, ranka da Barka ka dai.
Malam, barka da wuni. To masha Allah. Da Allah na ga kuna farin ciki ne game da waton Umar Hassan na Morocco. To muna son mu san dalilin da yasa kuke haka.
Eh to, gaskiya muna nuna farin cikin mu ga Hassan Umar na Morocco bisa irin ayyukan alherin da yake wa jihar Kebbi. Ni ciyaman ne na kamfanin Kebbi International Film Production, wato kamfanin shirya fina-finai na jihar Kebbi. Wato Hassan na Morocco ya jawo mu ne domin mu zo mu yi tahiya tare da shi, mu nuna ma al'umma irin ayyukan alherin da yake a jihar Kebbi.
Masha Allah. To yanzu malam chairman, kenan kamar da kai wannan magana, kenan yanzu zaka iya lissafa mana irin ayyukan da ya na alkhairi wanda kuka sani ku a matsayin ku na wanda kuke tallata shi?
Gaskiya zan iya, saboda mun je ƙauyuka da cikin birane, loko da saƙo, irin su Makera, Gargariyo, unguwar Mai Hillani, Jariyajo, Tarasa, Makera, Akwara, Gwadon Gwaji Da dai sauransu.
Masha Allah. Da dai sauransu kenan.
Kuma kowane ƙauye duk inda mun ka je mun ga ya gina masallaci, ya kai hongo, ya kai musu, ya gyara musu islamiyyar su, komai ya yi.
To kenan yanzu mai girma chairman, za mu iya cewa kenan kai shaida gani da ido kake nan.
Sosai ko, domin tattaki mun kai daga nan cikin jiha har ƙauyukan, mun ka kallo ayyukan da ya yi, mun ka gani, ni ga ne ba jiyau ba, na gani, mun ɗauko ayyukan da ya yi na alheri, ga sunan birjik, kalla ha gani.
Masha Allah. To muna godiya malam chairman. Kuma da neman izinin ka za mu so mu ƙara tambaya 'yan wasan ka waɗanda kake aiki tare da su, waɗanda muke so mu ɗan tattauna wasu abubuwa da su.
To lokacin da mun ka je, mun je da masu kyamara, mun je da sauran jama'a. Kana iya samun masu kyamara kaɗai musu tambayoyi domin ka ƙara jan bayani daga bakin su.
Ok, to masha Allah, na gode. Malam, da farko da Allah za mu so mu san sunanka da kuma me aikin ka a wannan kamfanin na Kebbi International Nigeria Limited.
Da farko dai sunana Aliyu Abubakar.
Na'am.
Sannan ni ne cameraman na wannan kamfanin Kebbi International Limited.
To masha Allah. To da yake na zo na cimma kuna tala Alhaji Hassan na Maroko, wanda kun sa kiɗa kuna tarawa kuna tara cashewa, abin ba a ba magana.
Ƙwarai.
To za ni iya sanin ko dalilin da yasa kuke mishi wannan abin haka?
Kwarai sosai kuwa.
Na'am.
Matsayina na cameraman, mun je garuruwa da dama inda duk muka zagaya inda ya yi irin waɗannan aiki, ya yi masallatayye, wasu ya yi musu rijiyoyi kamar irin su Makera, Gargariyo, Kola, Tarasa, dai sauran garuruwa dai.
Masha
Kuma wallahi aiki ya yi kyau. Saboda ni da kaina na te na ɗauko a matsayina na cameraman na kamfanin Kebbi International Limited. Na je na ɗauko ayyuka, na gani da idanuna. Honorable Hassan na Morocco, sai dai mu ce dai Allah dai ya kai mu ɗaya lokacin zaɓe.
To masha Allah. Kenan yanzu dai kana son ka ce kenan ranar zaɓe.
Eh, a insha Allah. Insha Allah, dan ƙwarai madubin dangi ba sai Hassan na Morocco da ikon Rabbi samawati.
To masha Allah. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To da Allah za mu iya sanin sunan jarumar?
Sunana na nan.
Malama na Nancy. Na zo na tarar da ku kuna tallar watan Hassan Umar na Maroko, kuna shan kiɗa kuna cashewa. To ko zan iya sanin me dalili?
Gaskiya Hassan na Maroko ya taimaka ma mata, matasa da tsofaffi da Marayu ya taimaka musu. Gaskiya mun ji daɗin taimakon da ya yi. Ya gina makarantun ne, ya ba waɗanda ba su da sana'a, ya ba su aikin yi, ya ba su kuɗaɗe. Hatta ni da ban da kuɗin makaranta, ya biya min kuɗin makaranta, yanzu ina karatu lahiya lau.
To masha Allah. Kenan dai yanzu kina son ki ce 2023?
Insha Allah sai Hassan na Maroko.
Ikon Allah. To masha Allah, muna godiya sosai malama Nancy Jaruma.
Sunana Aisha.
Aisha. To Malama Aisha, na zo na tarar da ku kuna cashewa, ko in ce kuna rawa akan musabaka wato Hassan Umar na Maroko, kuna cashewa. To ko zan iya sanin me dalili?
Wallahi wanga dai Hassan na Maroko da ka gani dai babanmu ne.
Masha
Abubuwa da yawa, babu irin abubuwan da zai bai muna ba. Kawai dai babu abin da za mu ce illa Allah ya kyauta kuma ya samu dace.
To kika ce ya muku abubuwa da yawa, kamar mi da mi kenan?
Kaga na farko ya bani tela ɗinki, yanzu haka ina da tela gida. Sannan kuɗin makaranta ya biya min, yanzu haka ma na ƙara makaranta. Ka ko gaban da kamata.
Ba ki da.
Shi yasa naka jawo hankalin mutane da su to su zaɓi Hassan na Maroko 2023, Allah ya samu dace.
Masha Allah. To masha Allah, to muna godiya Malama Aisha. Yayin da muke nan wurin taron shagalin wato bikin da ake na wato Hassan Umar na Maroko, wanda 'yan Kebbi International Nigeria Limited suke ba shi goyon baya akan irin ayyuka da khairin da yake, to kun dai ji tattaunawar mu tare da su.
Tun da kwalba ta rushe mun bi ba mai ta ba.